Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa musulmi, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana, a wannan farfajiya mai albarka, inda muke haɗuwa don karanta wannan littafi mai mutukar girma na Ashifa, wanda Imam Al-Hafiz Al-Qadi Iyad ya wallafa, wanda insha Allah a wannan rana za mu tashi cikin faɗinsa shi Sheikh Ahmad, almajiri na Imam Al-Qadi Iyad ɗin kenan, wanda shi ya yi fito da wannan littafi na Ashifa. Ya ce, قال القاضي أبو الفضل, القاضي أبو الفضل ya faɗa, rahimahullahu, Allah ya rahama a gare shi, hadha taqrirun min Allah jalla ismuhu, yace wannan tabbatarwa ce daga Ubangiji wanda sunansa ya girmama, subhanahu wa ta'ala, jalla ismuhu, linabihi sallallahu alaihi wa sallama, ga annabinsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ala azimi ni'amihi ladaihi, yace absa girma girman ni'imominsa gare shi. Ce wannan tabbatarwa ce ta Allah a bisa ni'imomin da yayi wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wannan sura ta Alam Nashrah yake so ya gaya maka sura ce wadda Allah yake ƙara tabbatar da irin girma da muƙami da matsayin da ya ba wa sayyidina Rasulullah wanda bai ba wani shi ba. Shine abin da yake so ya gaya mana a nan gurin. Wa sharifi manzilatihi indahu, da ɗaukakar matsayin manzon Allah a gurinsa. Ma'ana da ya Allah ya ɗauki annabi. Allah yana so ya nuna ya yake, ya manzon Allah yake a gurinsa, dan a san annabi ba na wasa bane a wajen Allah, sannan bai da kini a wajen Ubangiji. Allah bai ɗauke shi da wasa ba, sallallahu alaihi wa sallam. Wa karamatihi alaihi, da karamarsa gare shi, shine dai duk matsayi din da abin da ya bashi, subhanahu wa ta'ala. Bi an shara qalbahu lil imani wal hidayati, shine yake so ya bayyana da faɗinsa cewa ai mun yalwata ƙirjinsa, ai sai ya yalwata ƙirjinsa, ko da abin da ya yalwata ƙirjinsa da shi na imani da me, da hidaya, shine shirya. Da abin da Ubangiji ya yalwata ƙirjinsa da shi na imani da shirya, sallallahu alaihi wasallama. Wa wasahu li wa'il ilmi, sannan ya yalwata shi da naɗe ilimi. Ba wani wanda ya tattara ulum sai sayyidina Rasulullahi. Laka zatil ulumi ko min alamil gaibi wa min hali Adam al asma. Kai duka ulum din duka suna wajen ka san komai annabi Muhammad. Ba wanda ya san me manzon Allah ya sani. Yana zaune a ƙasa ya ga annabi ya kalli sama. Annabi ya ce sama ta ishi ta nishi, sama na tana yin nishi, saboda babu taƙi ɗaya wanda babu mala'ikan da yake durƙusawa yana ibada ga Ubangiji. Babu taƙi ɗaya a sama wanda babu wani mala'ika wanda yake wata hidima wa Allah a wannan guri. Yana ƙasa yake ganin me yake faruwa a sama, kuma yake jiyo me yake faruwa a sama. Annabi Adamu Allah ya gaya mana ya bashi ilimi ko wa allama Adama al-asma'a kullaha, amma al-asma Allah ya ce Allah ya sanar da Adamu al-asma'a sunaye, ba aikin da ashabul asma'i din za su yi ba. A gane ai ma'abota sunayen da Adamu ya sani, yanzu ya san waya, ya san sunan waya, amma me waya za ta yi, me za ta iya yi, me ba ta iya yi, bai sani ba. Shi kuma annabi ya san sunan, ya san aikin, sallallahu alaihi wasallam. Yace wa min hali Adam al-asma'u, da ilimin annabi ne aka sanar da annabi Adam ilimin da ya sani. Allah ya kara mishi yadda, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa hamlul hikmati, yace da nannade ɗaukar garamar hikima, ba wanda ya kai sayyidina Rasulullah. Duk hikimomi suna ƙirjin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ake nisabta shi da hadisi ko in aka ce alkitabu wal hikima, to ana nufin alqur'ani da hadisi, sallallahu alaihi wasallam. Hikimomin annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da iyaka. Akwai Luqmanul Hakim ko annabi Luqman, wanda wasu sun ce ba annabi bane, wani bawan Allah ne, to yana da hikima, to bai kai hikimar manzon Allah ba. Hikimar annabi ba ta da kinin abun gwadawa, sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa anhu siqila umuril jahiliyyati alaihi, ya ɗauke masa nauyin al'amuran jahiliya a gare shi, sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da ake na jahiliya Allah ya riga ya ɗauke wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallama. Wa baghadahu li sayriha, ya kiyantar da shi bibiyar al'amarin. Ma'ana yasa annabi ya taso da kin duk wani abu da ake na jahiliya. Annabi ya taba sha'awarsa sallallahu alaihi wasallam, ma ya tafi kan wannan abin ko ya aikata shi, bai taba ba sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda ake rawaita ko wani lokaci annabi ya ji ana kiɗa a wajen biki, sai annabi ya himmatu da ya je, jin yana so ya je, sai Allah ya sa mishi bacci, ita bacci har ya tashi an gama a lokacin. Amma annabi bai samu ya je lokacin yana shekarun yarinta. Ba shine yaro ba, shekarun ne na yarinta. Shi annabi ba yaro ba ne, to shekarun annabi ma ba yara ba ne, subhanallah. Ana magana ne kawai yadda al'umma za su fahimta, amma shekarun annabi ma ba yara ba ne. Annabi ba yaro ba ne, babba ne sallallahu alaihi wasallam. An tambaye Abbasu ko kai da annabi waye babba? Sai ce annabi ne babba, amma ni aka fara haifa. Ka ji yanda ake ladabi cikin bayanin hadarar manzon Allah. Sai da kula, sai da kiyayewa. In ba ka sai Allah ya tashe ka daga aiki, ka ce ka girma annabi, sai Allah ya kishi ya rusu shekarun naka, ya sa shekarun su kare kuma a banza. Kana ji ana an tahabada malakum antum la tashuruna, daga murya kawai gaban annabi. Allah yana son annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kanat alaihi, da abin da ya kasance a gare shi, bi zuhuri dinihi, ta yadda Allah ya bayyana addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ala addini kullihi, akan addinai gabaki ɗayan su ko li zuhira menene, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum wa raditu lakum al-islam dina. Li yuzhira ad-din ala li yuzhira hu ala ad-din, li yuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha yuriduna an yutfi'u nur Allah bi afwahihim ko wallahu mutimmu nuruhu walau karihal kafirun ko mushrikun ko mushrikin, duka ya zo. To Allah ya bayyana addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan addini gabaki ɗaya. Wa hadda anhu uhudata aba'i risalati wan nubuwati, ya kewaye shi da wannan riga ta nubuwa da ta risala sallallahu alaihi wasallama, litablighihi lin nasi, da isar wasa ga mutane, ma nuzila ilayhim, abin da Allah ya sauka musu. Ya cika duk abin da Allah ya umarce shi da shi sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo, ya cika aiki daidai. Shine inda yake faɗa din ko al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wa tanwihihi bi azimi makanihi, da bayyana shi, bayyana wasa shi ubangiji ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi azimi makani, da muqam, girman muqamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa jalil rutubatihi, da girma dai na rutuba, matsayi na sayyidina rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wa rif'ati dhikrihi, da daga ambatansa. Wa qiranihi ma ismihi, da hadawarsa da sunansa, ma'ana yanda Allah ya gwama sunansa cikin sunan manzon Allah, duk inda kaji la ilaha illallah dole kaji Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Qatadatu, to nan an gama maganar Alqadi Iyad, abin da ya fahimta na girma da isa na manzon Allah da ya bayyana a wannan sura, da yake ganin Allah yana tabbatarwa ne da irin abin da ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To nan an shiga wata magana kuma ya ce qala Qatadatu, Qatadatu ya faɗa, Qatadatu al-Ansari ko, Allah ya masa rahma, Allah ya kara masa yadda. Rafa Allahu zikrahu, Allah ya daga ambatan manzon Allah fi dunya wal akhirati, a cikin duniya da lahira. Falaysa khatibun wala mutashahhidin, ya ce babu wani mai huɗuba ko mai tayya, wala sahibu salatin illa yaqulu, kuma abocin wata sallah face sai ya faɗa. Me yake cewa? Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullahi, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wannan hadisin hasani ne, Dabari ya kawo shi ko a cikin tafsirin shi, Allah ya musa rahama. Warwiya Abu Sa'id al-Khudri, an rawaita daga Abi Sa'id al-Khudri, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, cewa annabi alaihi salatu wassalamu alaihi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, atani Jibrilu, Jibril ya zo mini alaihi salam, aminci ya tabbata a gare shi. Fa qala, sai ya ce, inna rabbi wa rabbaka yaqulu laka, haƙiƙa ubangiji na da ubangijinka ya ce maka. An fahimta? Ubangiji na da ubangijinka ya faɗa gare ka sallallahu alaihi wa sallama, atadri kayfa rafa'atu zikraka, shin ka sanya na daga ambatanka? Mana Allah yana magana da baki na, ta harshe na yanzu ya Rasulullah. Allah yana tambaye ka wai shin ka sanya ya daga ambatanka? Ka fahimci yadda ya daga ambatanka? Qultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da annabinsa ne suka sani, ko Allah da manzansa, yana nufin Jibrilu kenan. Ma'ana kai da ya bagayawa da shi da ya sani, ku kuka sani. In ka ce Allahu wa rasuluhu, to ya kuma shi da ake tambaya? To kaga rasulu a nan zai koma Jibrilu ko? Shine fassara da tafi dacewa.
A babun zahirin karatu kenan. Bayan ka shiga hakikanin al'amarin, malam, wa yake magana Jibrilu? Allah ya kara mishi yadda. Qala, ya ce, iza zukirtu zikirta ma'i, idan aka ambace ni za a ambace ka tare da ni, sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine abin da Jibrilu ya zo ya ga wa manzon Allah. Ce, shin ka sanya Allah ya ɗauka ambatanka kuwa? To ai ya daga ambatanka ne duk inda aka ambace shi sai an ambace ka tare da shi, sallallahu alaihi wa sallam. Malam alqadi yayi ƙoƙari. Irin wannan gwalagwalan maganganu da yake zaro wa masoya, ba mai jin daɗin su in ba masoyi ba. Kana ji yadda ake daga darajar gwaninka, dole ka ji daɗi. Shi kuma gwani idan ɗaya ne ko makiyinsa sai ya ɗaga mai hannu, dole bayan da ka iya. Dole in gwani ɗaya ne sai ka ɗaga hannu, ko kana ɗagawa kana jin haushi. Ka tuna wanda ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullahi, kinka nake, kinka nake, ba na son ka." Annabi ya ce to, ce kuma ba na son in ji ba na son ka din, ina so in ji na so ka amma na kasa. Babban magana. Ka ji Annabi ya ce to zaro harshen. Ya zaro, Annabi ya riƙe, Allah ya ce, "Allahumma ja'alhu lisanan zakira." Allah ka sanya shi harshe mai ambatan Ubangiji, ambatan ka. Ce ka cika zuciyarsa da imani da soyayya ta. Ya ce Annabi bai ɗauki hannunsa akan kirjinsa ba bayan ya ɗaura hannunsa akan kirjinsa. Ya ce bai ɗauke ba sai da duk duniya ba wanda ya kai shi san Annabi Muhammad. Kaga kawai inda Allah ya so kowa ma sai ya shirya. To haka Allah ya kaddara ko alƙawari yayi sai ya cika wuta da mutane da duwatsuna. La'amla anna jahannama min al-jinnati wan nas ajma'in. Allah ya alƙawari sai ya cika wuta da duwatsu da aljanu da mutane. Inda daman shi dutse ai makamashin wuta ne ko uqudu hannasu wal hijara ko iddatul lil kafiri. Ka'idar wuta ba ta musulmi bace, an tanade ta ne dan kafirai da musulman da suka kafirtar da kansu. Allah ya datar da mu, a nan ya kamata mu tsaya. Allah ya ƙara Annabi daraja, shi kuma alƙadi Allah ya ji kansa, ya ji kansa, ya ƙara jin kansa, ƙara kulla alaƙarsa ta zahiri da baɗi da sayyidina Rasulullah. Wannan alkhairi da ya ban mana muke ta kwasa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Aqulu ma aqul. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.